Wannan ƙungiya, in Allah ya yarda, a daidai wannan lokaci zan so a buɗa mana hanya. Shehi Alhaji Bashir Dan Musa, Alhaji Nasir Abdulhamid Ɗanta ta ambasada, sai dai ambasada Dr. Hafiz Abdullah, muna muku barka da zuwa. Ina gurin da aka samar? Bismillah shehi. Yawwa, ko a sa kusa da Sharafa'u, ga sunan, Allah nan gastara tuba muke albaiti. Yawwa, ga Sharifi ya ce ga kujera a kusa. Sai dai Dr. Hafiz Abdullah, wannan kusan su ne ruhin tafiyar ta can sama. Allah ya nan gastara. Majalisar Sha'iran Najeriya kenan, da shugaba da sakatare da mataimakinsa. Yawwa, da Allah a yi musu guri, idan sun zauna za mu yi a gurguje. Allah nan kastara. Wa ake nema? Malam Hafiz? Wai Allah ya ƙara lafiya. Ga wani babban uban, Malam Umar Tauraruwa Madabu, muna maka barka da zuwa. Kuma jagoran kwamitin tuntuɓa na wannan majalisar sha'irai ta jihar Kano. Allah ya sa a gama lafiya. Na yi sallama ka ce mun na shigo, almustafa ka ya bargo, saidul wujud ka zama bango, majinginar halittar Allah la ilaha. Alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda aka saboda lokaci da abin da zamu yi a gurguje zamu yi. Da farko, kamar yadda aka gabatar da ni mai bayanin makasudin taro, na gabatar a baya, amma a gurguje, taro ne majalisar sha'iran jihar Kano ta shirya na murnar sabuwar shekarar musulunci, wanda idan mun gama ba da takardar shaidar kama aiki na shugabanni da za su fara daga yau zuwa shekara 3, za mu ba wa sadatu, musamman mun yi arziki ga sharifai jikokin manzan Allah, muna tare da su, za su gabatar da addu'a gare mu sha'iran annabi da jihar mu ta Kano da ƙasar mu baki ɗaya da duk musulman duniya. Wannan wata ne wanda ake tarasa da neman alkhairai. Muna fatan Allah ya riskar da mu su wanda muka sani da wanda mu sani ba saboda manzan Allah. Dan Allah nan gurin muna buƙatar nutsuwa dan manzan Allah.
Barka da zuwa. Allah ƙara ma lafiya.
Alhamdulillah. Sannan tsakiyar nan ana yawan cikewa. Dan bayanan da zamu suna buƙatar nutsuwa dan manzan Allah, muna fatan a bada haɗin kai.
Alhamdulillah.
Yawwa, alhamdulillah. Allah ya ƙara lafiya. Alai Nasiru fa ina yake? Ok, to alhamdulillah. Ai ga gurinka. Ranka ya daɗe. Amma dai bari a gama gaisawa. ‘Yan uwa, kamar yadda aka fara faɗa, wannan ƙungiya da za ta miƙa ragamar jagoranci daga wani sashe zuwa wani sashe wanda duka ɗaya ne, ɗan sandan ma'aiki ne zauna a gurinka, amma ga na ga gaisawa suke. Eh, Allah ya ƙara lafiya. To alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda na fara gabatarwa, naji Malam Haruna, Malam Manzala Haruna Warure ya faɗo wani tarihi a shekarar 2016, bayan tuntuɓa da ganawa a lokuta daban-daban da 'yan uwa sha'iran manzan Allah, mun yi amfani da wata dama wanda a lokacin yawwa. So a wannan lokacin, kamar yadda nake faɗa, hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, sai muka samu wata gayyata ta gefe, muka amsa gayyata, muka je muka tattauna, suka nuna mana akwai buƙatar matasan sha'irai su wani abu na haɗin kai, wanda haka ta ɗora mu akan wani layi, muka yi ƙaimi, muka tuntuɓi 'yan uwanmu wanda mafi yawa su ne a wannan gurin ake gudanar da wannan Tsari na wannan majalisa da su. Kamar yadda na ce, a gurguje zan yi tarihin. Ranar 9 ga watan Jun, ina jin watan 6 kenan na 2016, muka gabatar da majalisi wanda 'yan uwa, duk da a lokacin har yanzu ne autan sha'iran manzan Allah, sai suka yi mun wani karamci, suka ce in zama shugaban ƙungiyar. So cikin falalar Allah da kuma taimakonsu da gudunmuwarsu, muka haɗu muka yi wani aiki wanda har yanzu alhamdulillah in muka tuno wasu abubuwa a baya sai mai farin ciki. Babban abin da muke farin ciki da shi shine yanda muka samu kusanci, muka samu amana, kuma muka yi aiki. Alhamdulillah, ko ɗazu ina gaya wa ciyaman Halifa Faruk, ina cewa wani babban abin nasara, tunda muka yi wannan abin har yanzu a cikin tafiyar ba a taɓa samun wata fitina tsakanin wani da wani ba. Kamar yadda aka sani, kullu zu ni'imatin masudin, haka malaman mu suke gaya mana, shugaba ya faɗa, Allah ya ninka sutura. Amma wannan sai ya zama bai shiga cikin mu yayi tasiri an samu wani rigima ko makamancinsa ba. Wannan abin ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, wanda a cikin abubuwan da muka gabatar a lokacin, majalisar ko in ce da'irar matasan sha'iran jihar Kano a wannan lokaci ta yi rijista da Censorship Board, ta yi rijista a matsayin ƙungiya ta jihar Kano a matsayin a hukumance, ma'ana ina nufin rijista mai zaman kanta ta jihar Kano wacce ake wa ƙungiyoyi. A wannan lokacin mun samu rijista ta Shari'a Commission. Daga irin ziyarorin da muka yi, mun ziyarci hukumar Hisba, wanda muka zauna da babban daraktanta na lokacin, wanda yanzu ma shine Allah ya dawo da shi. Ba na mantawa muna gabatar da bayanai na tsarin ƙungiya, da wani daga cikin mai wani bayani, ina jin sai ya motso shi, sai gashi a lokacin yana cewa shi ma asalinsa sha'iri ne. Allah ya ninka sutura. So a Daurawa ne, Allah ya ƙara lafiya. Yau ai shi ne ya dawo yanzu ko? Sai yake ba mu tarihi, ya ce da shi Malam Aminu da Shek Aminu Daurawa, Allah ya ninka sutura, mun gode. Eh, sai ya ce mana shi ma da shi aka fara harkar majalisi, ya sha hawa mumbari ya rera yabo. Har yake gaya mana a lokacin wani ɗansa ne yanzu abin yake kansa. Kaga shi malinta ta ƙwace rubutun kenan. So wannan yana cikin abubuwan da ba ma mantawa da su. Daga cikin nasarar da muka samu a wannan lokacin, haɗin kanmu ya ba mu wata dama wanda muka shiga wani tsari na wata hukuma ta ƙasa, COSON, wanda alhamdulillahi daga zuwan COSON jihar Kano zuwa yanzu, da muka yi hasashe sai muka ga sama da sha'iran manzan Allah 50 da yawa sun amfana da irin wannan tsarin. Duk da ya karye tun da corona ta bayyana a duniya, amma wannan tsarin ya zama wani abu da sha'irai ba su taɓa shiga ba, sai da aka kai duk Disamba kana zaune sai ga wani alert, Allah ya ninka sutura, wanda haƙƙinka ne na fasahar da Allah ya ma kake yaban manzan Allah. Za ka zo kai saboda Allah, ta yi a cikin gida kai ko kuma a unguwarku kai, amma wani in manzan Allah ya shiga lamarin sai ka ji duniya ta karɓa, ko ina ana saka. Sannan wannan mafi yawa mawaƙan duniya suna amfanuwa da irin wannan tsarin. Abin da muke cewa, wannan lokacin shine lokacin da sha'irai suka fara sanin ma akwai wannan abin, kuma suka yi ƙoƙari suka yi naci, don ba na mantawa mun ta zirga-zirga har Allah ya kai ya tabbatar da abin da aka yi. Kamar yadda nake faɗa, sama da sha'iran manzan Allah 50 a jihar Kano, maza da mata, sun amfana da wannan a wannan lokacin, wanda wannan muna ɗaukar sa a wata falala ce, ba haƙiƙanin falalar yaban ake magana ba, wani abu ne da mu'amala ta haifar da shi na alheri. So da irin wannan da dama, wanda a taƙaice zan wuce wannan lokacin. Sannan ƙarshen babban nasarar da muka samu shine lokacin da muka haɗu muka ce za a yi tenuwa shekara 3. Ranar da ta cika shekara 3, kamar yadda na ce na fara jagoranci 9 ga watan Jun 2016, haka kuma cikin falalar Allah ranar 9 ga watan Jun 2019 Halifa Faruku Ibrahim Ayagi ya zama shugaban da'irar matasan sha'iran jihar Kano. Muna kallon wannan a matsayin wani abu Wanda an muka kalli maslaha ta zamani, musamman da yake tafiyar tamu ta abokai ne. Idan da a gidan Sheikh Hafiz Abdullah muke, to dama shine shugaba na dindindin. In a.